Da 10 ga watan 6 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, silsilatu Mufsidatul Qulubi. Sannan muna mufsidi na huɗu, shine ash-shahawa. Sannan muna ƙarƙashin wani babi da malamin ya ƙulla mana yadda mutum zai tunkuɗe tunani, hawatar kenan. Hawatar ƙa'ida ce ta uku a ƙarƙashin ta yake ta koya mana, yake ta gaya mana hanyoyin da za a bi idan khatiri shine ɗan abin da ya fara ɗararraso ma a zuciya, dan shi yake nuna ya girmama ya zama tunani. To wannan khatir ɗin, to yaya za a yi ka tunkuɗe shi, yaya za a yi ka ije shi, shi yake ta gaya mana hanyoyi. To mun kwana inda malamin ya kulla mana wani babu, ya ce fa'iza fa'in ƙulta, idan ka ce, to mallazi yu'inuni, me zai taimaka mini? Yu'inuni, menene zai taimaka min ala ɗar da hadhihi wasawisi, akan fatattakar irin waɗannan tunaninnika, shine waswasi, wa adamil istirsali ma'aha, me zai taimake ni wajen rashin sakarwa tunani na ragama? Istirsali, a sakan man ragama. Wace hanya zan bi? Wani abubuwa ne da za su taimake ni idan tunanin, idan waswasin ya fara zuwa mun zuciyata, ya zan kore shi? Ko kuma wace hanya zan bi kada in saka man ragama ya ci gaba da zarcewa, ya ci gaba da tafiya? Me zai taimaka min? Gashi nan malam ya ce na ƙula, za mu gaya maka, yu'inu ala zalika umurun, wasu al'amura ne masu yawa da za su taimaka ma haka. Ya tarattabu ba'daha ala ba'din, wani yana bin wani, an gane, wani shashi yana bin wani shashi. Ga su kamar haka, waɗannan za su taimaka ma in ka kula da su sosai. Na farko ya ce al'imani, imani, wal ilmul jazimu, da ilimi wanda yake na gaske, ilimi ɗan gaske shine ilimin sanin Allah, an gane, shine aljazim. Imani da ilimi na gaske, an gane, ilimi na addinin Allah kenan, ilimi na alkur'ani, na hadisan annabi, da fiqhun addinin Allah. Wannan za su taimaka ma kan ijewa da fatattakar wannan tunani. Mala ya ce domin annar rabba, idan mutum ya imani ya kuma yi sani cewa annar rabba, haƙiƙa Ubangiji, muɗali'un ala ma fil khawatiri, yana mai kallon abin da yake cikin tunaninka. Idan mutum ya san haka kuma ya yi imani da hakan cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kallo, shine muɗali'un, yana mai tsinkaye, yana kallon abin da yake cikin tunanin nan naka. Domin Allah yana cewa ya alamu kha'inatal a'yuni, Allah ya san idan dana wanda suke alha'inai, wama tukhfi suduru, Allah ya san duk abin da zuciya ta ɓoye. To in ka san da haka, ya alamu sirra, a wata ayar Allah ya ce ya san abin da yake ɓoye, wa akhafa, ya san abin da aka ɓoye shi sosai, abin da shine yafi duk wani sirrinka, duk wani abin da ka je ka ɓoye, Allah madaukakin sarki wannan abin ya san shi. To fa idza stahayala abdu, idan bawa yana jin kunya, min an yanzura rabbahu, kada Ubangiji ya kallo, ila ma fi nafsihi, izuwa abin da yake cikin zuciyarsa, fayara hadhihi al-khawatira, yaga irin waɗannan tunaninnika, almushinata, wanda suke munana. To hawala al-abdu, idan bawa yana jin kunyar kada Allah ya tsinkaye zuwa irin tunaninnikan nan munana da suke cikin kwakwalwarsa, suke cikin zuciyarsa, to lalle bawa zai iya ƙoƙari an yabta ida anaha, ya nisance su. Zai yi wannan, kaga wannan zai taimaka ma. Tunda yanzu dai duk mutumin da kake jin nauyin sama a duniya, ina fatan an gane, malam, ba za ka taɓa so ba sirikinka ko wani mutum wanda ba ka san a ce yau ya fahimci kana aikata wani aiki mummuna, malam, ba za ka so ba ko? To ai Ubangiji ne a hagu da kai mara haka. Ubangiji ne ya fi cancantar, an gane, da ka rinka tunanin ba ka so, tunda yanzu mu ba mu san zahiri ba, amma baɗi ne Allah ya sani. Kana son Allah ya tsinkaye zuwa tunanin na kanka da kake yi munanan nan? Kaga idan ka tabbatar ba ka so, ka tabbatar Allah kuma zai kalla, to wannan zai taimaka bawa ya ga ba zai taɓa yin wani tunani ma wanda yake mummuna ba a zuciyarsa. Wa hadhihi qadiyatun jadiratun bil ihtimami, ya ce kaga wannan wata mas'ala ce wacce tana da muhimmanci a kula da ita. Ita ce mas'alar me? Mas'alar rinka tunani, duk wani tunani da ya ɗara so ma zuciya mummuna, ka san fa Allah yana kallon sa. To kuma Ubangiji shi ya fi cancanta da ji kunyarsa, kamar yadda annabi ya faɗa a wani hadisi. Annabi ya ce duk wani wanda zaka ji kunyarsa a duniya, Allah shi ya fi cancanta ka ji kunyarsa. To yayin da kake tunanin Yayin da tunani mummuna ya zo ma zuciya, ka san ba kowa ne yake kallon sa ba, Allah yana kallo. To wannan zai taimaka ma ka iya ƙoƙarin ka kada wannan tunanin su ringa zuwa. Ka ji hanya ta farko za ta taimaka ma kenan. Hanya ta biyu da za ta taimaka ma, at-ta'ammulu, lura. Idza hajamat ala qalbika alwasawis as-sayyi'atu, idan waswasi mummuna ya dararraso ma suka farama zuciyarka, wal afakarul mashinatu, tunaninnika munana suka farwa zuciyarka, fata'ammal, to lura, fi azmatil khaliq subhana, rinka lura a wajen girman mahaliccinka, an gane, sarki tsarkakakke. Wastahdar asma'ahu wa sifatahu, rinka halarto sunayen Allah, rinka halarto siffofin Allah a cikin zuciyar taka, to zai taimaka ma wannan. Wa annahu, rinka halartowa a ranka cewa Allah fa azimun, mai girma ne fa, jabbarun, Allah fa mai ƙarfi ne, qaharun, mai rinjaye ne akan komai, shadidul iqabi, mai tsananin akuba ne. Irin waɗannan sunaye za ka rinka halartowa a zuciyarka, sai ka daina wancan muggan tunani. Kabirun, maɗaukaki ne fa, muta'alin, yana sama da koma, yana maɗaukaki ne shi, an gane, yana sama da dukkan halittarsa. Irin waɗannan sunaye idan kana halartar su, zai sa wancan mummunan tunani ya ringa tafiya daga zuciyarka. Za su taimaka ma ƙwarai kuwa. Da kai ka san dai yanzu in ka je ka aikata wannan mummunan tunani, to fa Allah zai kama ka, dan shadidul iqabi ne, mai tsananin akuba ne, ka san da haka. To in kana tunano irin waɗannan abubuwan, Allah Maɗaukaki ne, Allah mabuwayi ne, Allah mai girma ne, waɗannan in kana tunano su, to za su kore ma wancan tunani. Malam ya ce hanya ta uku, al-istihya'u, jin nauyi, jin kunyar Allah, jin nauyin Allah. Idza alimta qudratallahi ta'ala, idan ka san ikon Allah, wa ittila'ahu, da tsinkaye da Allah yake yi, ala ma fil khawatiri, a cikin abin da yake cikin tunaninnukan nan naka, to fastahaya minhu, lalle bawa zai ji kunyar Allah. Wa hawala al-ibtiada, kuma lalle bawa zai iya ƙoƙari wajen ya ga ya nisantu an hadhihi al-khawatir wal afkari, daga cikin waɗancan ƙararraso wannan na abubuwa da suke a kwakwalwarka da kuma waɗannan tunaninnuka wanda suke munana, lalle bawa zai nisance su. In dai zai rinka halarto kunya ta Allah, jin nauyin Allah, to da wahala bawa ya rinka yin tunanin da bai cancanta ba cikin zuciyarsa. Wa ta'ammal halaka, to ka rinka lura da yanayinka mana, da halinka mana. Idza dakhala alayka ahadu ma'arifika, idan wani wanda ya san ka ya shigo wajenka, aw asdiqauka, ko wani daga cikin amininka, abokinka wanda kake jin nauyinsa, idan ya shigo wajenka, wa anta taf'alu fi'lan mashinan, a lokacin da kake aikata wani aiki mummuna, rinka halarto wannan mana. To rinka halarto irin haka tsakaninka da Allahnka mana. Cewa yanzu idan sirikinka, idan babanka, kanin babanka, wani amininka wanda mallam ya yadda da kai 100% mutumin kirki ne kai, an gane, kake aikata wani mummunan aiki ka ɓuya, ai ba za ka so a ce ya zo ya tadda kai kana wannan mummunan aikin ba, dan daga nan ka san mutuncinka ya zube a wajensa ko. To rinka halarto irin wannan yanayi mana. Ma za ta raka sani'an, yaya idan ya kana aikata wani aiki mummuna? To fallahu aula, Allah shi ya fi cancanta an yustahaya minhu, da aji nauyinsa, da aji kunyarsa. Rinka halarto haka a ranka duk yayin da kai tunanin cewa, an gane, babu wani mutum da kake so, ba wani mutum da yake son wani wanda ya san yana jin nauyinsa ya gan shi yana aikata mummuna. To irin wannan yanayin, an gane, sama da irin wannan yanayin za ka ringa yawa Allah madaukakin sarki. Sai annabi na ce istahayu haqqal haya'i, ku rinka jin haƙiƙanin nauyi, ku rinka jin kunyar Allah, ku rinka jin nauyin Allah sosai. Shine ku kiyayi duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta muku. Shine ma'ana, shine jin nauyin Allah. Ya ga Rasulullahi, menene jin kunyar Allah? Yace duk abin da Allah ya haramta maka, ka ji nauyin ka aikata. Na huɗu da zai taimaka maka wajen fatattakar tunani mummuna daga zuciya, malam ya ce ijlalullahi, jin nauyin Allah, girman Allah, girman Allah malam, ijlalullah. Na biyar, alkhawfu, tsoro, min an taskuda bitilka alkhawatiri min nazarin rabbi subhanahu wa tusbihu la qimata laka inda la ilaha illallah. Wannan shi ma yana cikin abin da zai taimaka ma ya tsoro, shayi, Tsoron kada mutuncin ka ya zube da irin waɗannan tunaninnika, kada mutuncin ka ya zube daga kallon da Ubangiji subhanahu wata'ala zai maka. Kawayi gari shine wa tusbihu, kawayi gari la qimata laka inda, shine dai kamar yadda malam yake ta faɗe, kamar yadda nake ta faɗe. Yanzu duk mutumin da kake jin nauyinsa, idan ya ganka kana shan taba ko ya ganka kana wani mummunan zunubi, kima ka ta zube. Za ga har abada ba zai ƙara ganin ka da kima ba. Daga nan wani ko kula ka ya daina yi malam. An gane? To ka rinka halarta haka tsakaninka da Allah ka mana. An gane? Ka rinka tunanin yayin da ka sake, yayin da ka bawa, an gane, zuciyarka dama, an gane, ka saka mata ragama, kana tunani barkatai munana, baka tunanin Allah yana kallon ka in wani baya kallon ka, to baka tunanin, ka rinka tunanin kima ka, darajar ka ba ta zubewa wajen Allah. Allah ka tsare, Allah ka kare mu daga ainihin zubewar kima da mutunci a wajen Ubangiji. Ya Allah ka tsare mu, ka kare mu. Irin wannan tunanin ka rinka yi, in ji malam ya ce wannan zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Na shida, malam ya ce al-ghairatu alal qalbi. Ya kamata ita kanta zuciyar ta kamalan ka rinka yin kishi, ka rinka kishi. Kishin me? Fatuhawilu, ka rinka ƙoƙarin Allah yaskunahu gaira mahabbatillahi subhanahu. Ka rinka kishi mana, kada soyayyar wani Allah ce ta shiga zuciyarka. La ilaha illallah. Baka san Allah yana da kishi ba, kamar yadda daɗin adam yake da kishi. Yanzu matarka ce baka auro, kana jin yadda ake tafafa ta ake ta rigima, suke ta musibu da bala'i. Wai dole he dai ka sa santa kawai ita kadai a zuciyarka, tare da cewa Allah ya halatta ma san mutane barkatai a zuciyarka, ba ma ita kadai ba, tunda huɗu aka halatta ma ka so ko, sannan ga yayanka ko, ga babanka ko, ga babanka ko, ga masoyanka ko, wanda suke ƙaunar ka dan Allah da shauransu. A to wai dai kadai ita sai ita kadai. To Allah yana da kishi, ka yi kishin mana zuciyarka, kakka sa son wani mana sai Allah. To yaya za a yi har ka yadda ka kuma sa ainihin sha'awa da jarabar wacce ma ba matarka ba? Ba shine abin da muke fafutuka ba? Ai shine abin da ake so ainihin a tsare zuciyarka, don in ka ƙaunaci matarka, ka yi sha'awar matarka, wannan ta halatta. Don Allah ana ganewa, ai sha'awar da bata halatta ba ita ake fafutuka, ita ce mutuncin ka zai zube a wajen Allah. Yau yaga kawai ka sa san ainihin jarabar, an gane, sha'awar wata kawai da kake so kai lalata da ita, aga mutunci ya zube. To kai kishi ya zamo so san Allah ne kaɗai a zuciyarka, shi ma wannan zai taimaka ma yayin da kake kishin. Aiko ni ina kishin a ce wai zuciyata yanzu akwai son wani Allah ma, ko da ma matarka ne, ai ba ce da man ka fifita tafiya da Allah ba. To ya kuma in zuba jaraba, an gane, da tsananin son ainihin sha'awa wacce take ta haramun. Wannan ma zai taimaka ma akan ainihin wato ka fatattaki sha'awar take zuciyarka. Malam ya ce na bakwai, an ta khasha, ka ringa jin shayi, ka ringa jin tsoro, min tilkal hawadiri, daga irin wannan tunani da yake ɗararraso ma, an tasta'arra, to kar ka je ka babbaku fa, fata'kulu al-iman al-baqiya, kada wannan sha'awar ta cinye shauran imanin naka ma da yake zuciyar taka din, fil qalbi din. Ka ringa shayi mana, ka ringa jin tsoro. To yanzu na sakarwa ainihin wato tunanin nan na sha'awa, tunanin nan na haramci, in na sakan man ragama, to ba zai ringa cin ibaduna ne, zai rinka cin zuciyata ne, zan wayi gari ba. Ina fatan an gane, soyayyar Allah din, soyayyar annabi ta ragu fa, sai fa sha'awar can kuma babbakuwa mutum zai a wutar jahannama. To kullum ka rinka wannan shayin mana, sai ka ɗau matakai, sai ka ɗau matakan tsaro don kada wannan tunanin ya rinka faɗaɗa. Wannan ma zai taimaka ma, in ji malam. Malam ya ce na takwas, an ta'alima, kasan anna tilkal khawatira, waɗannan tunaninnika, bi manzilatil habbi lit-ta'iri, ka rinka nazari daidai suke fada kamar ƙwaya da aka wurga wa tsuntsu, ƙwayar gero, ƙwayar dawa da aka kake ribatar a yi tsuntsu ko. To ka rinka kaddara waɗannan tunanin su ma fa, an gane, kamar ƙwaya ce da ake wurga wa tsuntsu, yulqihi shaydanu, da shaidan shi ma yake ainihin wato kafa tarko da hakan, zai rinka wurgo ma wannan tunani na banza, li yasida bihi insana, dan ya faroce dan adam da shi. Wa kullu khatiratin, kai baka sani ba, duk wani mummunan tunani da zai dan raso ma a zuciya, hiya fahun mansubun, an gane, tarko ne da shaidan ya dana ma. Fahun tarko kenan, mansubun, haka za ka ringa tunani. Wannan in ainihin kana wannan tunanin, to malam ba za ka bari ainihin ya ringa ci gaba ba, domin duk sanda ka ji wani mummunan tunani ya ɗan raso ma a zuciya, to shaidan ne ya ɗana ma tarko da yake so ya kama ka. Da ka bi din, kamar yadda yanzu ana son a kama tsuntsaye haka ake yi, Sai a sa tarakuna, a sa tarko, a sa tarko, sai kuma a zo a baza mai, a baza ainihin wato ainihin hatsi, sai ga sun sauko, suna ganin sauko, suna saukowa, suna ci. Malam, duk ya makalkale su, duk ya kakkama su. To haka za ka rinka tunani. Duk wani mummunan tunani da zai ɗan raso zuciyarka, shaidan ne kama ma tarko. Fahon ne mansubun, tarko ne da shaidan ya dasa ma. To hakan zai taimaka ma. An gane? Abu na takwas kenan. Abu na tara, an ta'alama, kasan, anna tilkal khawatir ar-radi'ata, kaga waɗannan tunaninnika munana, shine ar-radi'ata, la tajtami'u hiya wa khawatir al-imani, ba za su haɗu ba da kuma tunaninnika na imani. Ɗaya ke kore ɗaya. Allah bai taɓa yadda ɗaya sun haɗu ba. In dai a cikin zuciyarka akwai tunani munana, to tunani na imani babu. In akwai hawatarul imaniya, an gane, tunani na imani da aka gaya mana a baya, ga hanyoyin da za mu shagaltar da su ko? An gaya mana hanyoyin ai da za mu shagala an tastabadila ko ka canza waɗancan tunaninnika munana, karatu mu na wancan sati kenan, bi hawatar imaniya. To in dai da hawatar na imani a zuciyarka, duk tunaninka aikin alkhairi, duk tunaninka abu na addini, don Allah yadda hawatar na shaidani munana ba zai shigo ba. In ku aka ce hawatarun ne radi'a a zuciyarka, to ba za su adana na imani ba, su kuma za su fatattaki na imani. Wanda aka yi ka kiyaye, sai ka san wannan. In ka saka wa hawatarun radi'a ragama, to ka sani ba za su fatattaki imani. An gane? A wayi gari ma imani ɗaya babu a zuciyarka, ka mutu kafiri, wa iyazu billahi. Allah ya tsare mu. Na 10 ya ce an ta'alama, kasan, annal khawatira, su munanan tunanin nan, buhur khiyalin, alan kogi ne, ina fatan an gane, na wahami. Khayal, khayal shine tunaninnukan da babu su a rayuwa. Ka rinka wasu tunaninnuka, shine buhur, kogi ne na tunani na khayal. In an ce khayal, shine kamar ka ce almara. Yanzu ba akwai abin da ake cewa almara ba, labarin da ake bayarwa, kai kasan tun da aka fa duniya ba taɓa irin wannan abin ba. An gane da kyau ko? To su irin abin da ake kira da khayal shine almara. To ka sani irin waɗancan munanan tunaninnika daidai suke da kogi na almara, la sahila laha, wanda irin wannan kogin ba shi da ainihin iyaka, ba shi da gefe, wala akhira, ba shi da ƙarshe. In ka fara irin wannan tunanin, ka rinka yi kenan malam. Kullum zuciyarka malam kawai kana molanka ne, an gane, kana almara ne, an gane, ba za ka taɓa ganin ya faru ba abin da zuciyarka take ɗan rasa ma ɗin nan, har abada ba za ka samu ba kuma. Wa man dahala fiha, wanda ya shiga cikin wannan kogin, tunda an masalta ma da kamar kogi ne, to wanda ya shiga cikin wannan kogunan gariƙa, dilmiyawa zai. An masalta ma ne da kogin duniya. Idan aka samu irin kogi, katafaren kogi, duk wanda ya shiga bai iya ruwa ba, kai ko ka iya ruwa, inda irin wannan kogunan ne, mutuwa ake yi. To ka sani irin waɗancan tunaninka munana, duk inda ka sake ka sakarwa zuciyarka ragama kana yin su, to ka shiga kogin da ba za ka fito ba, hallaka za ka yi. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Waɗannan malam, idan aka yi nazarin su, aka yi bita su sosai, aka kiyaye su, ko ɗaya ka ɗauka zai taimaka ma, ballantana kai ƙoƙarin dukkan su ka rinƙa bita kana tunani, an gane, a kansu. In Allah yadda malam, shine mallazi yu'inuni, me zai taimake ni, ala tardil wasawisi, wajen fatattakar irin waɗannan tunanuka da suke ainihin ɗan rasowa a zuciya, an gane, munana. Ga su guda 10 malam ya kawo ma. Allah ya saka mana da alheri, mu kuma Allah ya taimake mu akan ɗabbaka su ɗin, Allah ya datar da mu. Ga karatu nan na gaba, kaifa nu'aliju shahawa, yaya za mu yi maganin sha'awa waccan wacce aka haramta mana ɗin can? Nu'alij, babu wani abu da ba maganinsa. Sha'awa ta haramun, an gane, sha'awa wacce aka haramta mana, ya zami maganinta? Malai ya ce min rahmatillah bi ibadihi, yana daga rahama Allah ga bayinsa, annahu lam yatrukuhum hamalan, Allah bai babbayinsa kara zuba ba, walam yakhluquhum sudan, Allah bai halice mu ba mu zauna saura babu aikin yi. Sai yasa a yanzu ma in ka zauna baka da aikin yi, lalacewa za ka yi. Bala anzala lahum dinan, a'a, Allah ya saukar wa al'umma da bayinsa saboda tausayinsa da jin kansa, ya saukan musu da addini ƙayyiman, addinin da yake ainihin wato daidai, wanda yake miƙaƙƙe, an gane, babu karkata a cikinsa. Fihi ilaju, a cikin wannan addini namu akwai magani, wa islahu, da gyara, li kulli ma'awajja, Dukkan abin da ya karkace min shu'uni hayatihim, na sha'anin rayuwar bayi. Kun ji ba? Amma ga yau inda aka bar addini aka koma kama kame. An gane, duk wani sha'anin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, an gane, a cikin addinin Allah akwai magani, akwai gyaran wannan sha'anin rayuwar tasa. An gane, barin addini da aka yi sa ake shan wahala. Duk wani abu da ya lalace, in aka ɗau addini za a gyara shi. Wa min zalika, daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya kawo mana shi ya kuma sa mana gyaran sa, ash-shahawatul muharrama, sha'awa ta haramun. Tunda ai mun faɗa sha'awa kala biyu ce, akwai ta haramun wacce aka haramta ma, ta halatta ma. Yanzu za ka wuni kana sha'awar matarka, menene? Na fata an gane, an halatta ma wannan. Amma sha'awa ta haramun tana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya haramta mana, kuma faqad ja'ala Allahu laha ilajatin, Allah ya sanya mata magunguna. Da ya sa mana sha'awar, ya sa mana ita. An gane, ya sa mana sha'awa ta haramun, an gane, amma kuma Ubangiji ya sa mana maganinta iddatan, magani mai yawa ma, ilajatin, sai ka ce iddatan. An gane, ya sa mana maganin wannan sha'awa ta haramun mai yawa, taskunu sauranaha, da za ta ainihin mai dakusar, ta sanyayar da ruguginta. Sauranaha, rugugi, idan sha'awa ta haramun ta motso maka, an gane, to Allah ya sa mana maganin da an sa wannan maganin sai ta mutu, sai sha'awar ta mutu, sai ruguginta ya mutu. Amma ba ta tafi gaba ɗaya ba, akwai hanyar da za a yi maganinta. Wata kabahu jimahaha, sai ta ainihin tumbike sandarewarta. Idan sha'awar nan ba ɗora mata magani ba, to wallahi in ta sandare ta aiwatar da abin da take so, kamar doki ne gaddamamme. Ina fata an gane. Ai kaga sai an samu wanda ya iya hora shi ko, to sai a rinka ba shi horo kala kala, sannan sai ka ga ya lallasu, sai ka ga ya biyu. To ita ma wannan sha'awar Allah ya sanya magungunan da ana ɗisa mata wannan maganin sai a ainihin tankwara ta. Duk sandarewa sha'awar nan, billahi sai an tankwara ta. Wa minha, daga ciki ga su, na farko azzawaju. Da Allah ya sa maka sha'awa, sai Allah ya halatta ma aure. Azzawaju, aure. Malam, aure yana gurgurguza, yana fatattaka sha'awa ta haramu. Mutum ya aure shi kenan, ba shi ba sha'awa ta haramu. Ana Abdullahi bin Mas'ud, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, kale ya ce qala lana Rasulullah, annabi ya ce da mu, ya ma'ashara shababi, ya ku samari. Kaga hadda Abdullahi dan Mas'ud, ya ku samari, man istada minkum laba'ata, wanda ya sami ikon yin aure, falyatazawwaj, ya aure, fa innahu aghaddu lil basari, shi ya fi rintse ido, wa ahsanu lil farji, shi ya fi tsare farji. Kaji, wato kenan ba wata hanya da ta fi tsare idan ka gabarin kallon haramun, ba wata hanya da ta fi tsare gabanka da ka je ka afka zina, an gane, irin aure. To ka ga yanzu inda aka fito da hanyoyin da ba za a yi aure ba, sai sa zina ta yaɗu jama'a. Kuma za ka ga da hanyoyin da za a ba a kare kai daga sha'awan nan, daga haramun ɗin nan, tun da aka ƙi ɗaukar shawarar annabi, tun da annabi a nan ya zo da fi'ilin tafadili, a gaddu shi ya fi. Saboda haka babu wani abu da ya fi kare ka gabarin sha'awa, ya fi kare ka gabarin afkawa zina, malam, irin aure. Aure ne kawai, amma ce wai kai ta shan kanwa, ko iyazu billahi. Ina fata an gane ko, kai ta shan lemon zami, kai ta menene ga a'a. To ballantana ma yanzu hanyoyin da za a yi zina ɗin, kafirai suke ta jan hankalinmu, suke ta ƙoƙarin cakuɗawa don dai a yi. Kamar yanzu cakuɗi da ake wajen karatu. An gane, kaga yanzu sun halatta cewa lallai ne yanzu a karatu sai an cakuɗa, ga ƙugunka ga ƙugun ya mace, malam, ba dole sha'awa ta ƙaru ba. An gane, sannan kai ka san wata ɓanna da ake yi, an fa halatta shi fa a Kano, ba ma a Najeriya ba. An gane ko? Education da ake koyarwa fa na me, na yadda za a koya ma yadda za a kwanta da ya mace fa. Yanzu lecturer ne fa zai zo a aji fa, a allo ya zana ma farji, ya rinka koya ma iskanci fa, amma nan birnin Kano fa. An gane ko? An fa halatta shi ba, in ba ku sani ba, ana yi. Kaga ƙara sha'awa zai bai da wani amfani mala. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Wannan mataki ne na kafirai da suke so cutar da mu. Kai albishirinka, Dan Allah, ka taɓa ganin ainihin wato dabba, an gane, ɗan akuya an koya mai yadda zai jima'i? To ɗan adam ne za a koya mai yadda zai jima'i? Wanda shi ma ɗan adam ɗin dabba ne. Ma min dabbatin fil ardi. Eh, to duk ka taɓa ganin ɗan adam, yaron da ya taso tun yana jariri, in ya taso kawai ana ba shi nono karɓa zai, sai an koya mar? Yaro in ya taso da kansa zai ringa ɗaukar abinci, an taɓa koya mar yadda zai ci abinci? To haka jima'i, an gane, ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce duk gaba ɗaya. Ba dabbar da ake koya mata, kai ne ɗan adam mai hankali za a koya ma? Ba hanya ce ta ɓatar da al'umma, an gane, hanya ce ta ƙara cusa sha'awa, an gane. Saboda haka sai yasa ka yi nazari, ku yi nazari, kun ga aure yanzu ya karanta, hanyoyin da sha'awa za ta ƙaru sun yawaita, sai yasa ɓanna ta yawaita, sai yasa bala'i ya yawaita a doron ƙasa, an gane. Kullum ƙaruwa yake yi, kuma ba zai ragu ba wallahi sai an ba matakan can, sai an koma zuwa addinin Allah, hatta tarji'u ila dinikum al-awwal, sai mun koma irin addinin Annabi Muhammad na farko, irin tsari na farko. Allah ya datar da mu. Dan haka kaji fa Annabi ya ce ma fa innahu aghaddu lil basari. Dan haka duk inda Allah ya hore ma ka kana dan iko daidai gwargwado. Gashi nan malam ya ce ma alba'atu, me ba'a? Hiya al-qudratu ala al-jima'i, yana da iko zai jima'i, yana da lafiyar da zai iya jima'i. Wa ma'unatin nikahi, wahalhalun da za a yi auren yana da su. Ma'una, in an ce ma'una, abubuwan duk da za a yi auren, da za a ce kawo sadaki, ina fatan an gane, kawo su abubuwan da za a yi, samu dan gidan da za ka zauna, an kiyaye da kyau ko? Eh, abincin da za ka je ka siyo, kana da yan sana'a daidai gwargwado, malam je ka aure. Fa idza stada al insanu nikaha, idan mutum yana da ikon ya aure, wa taqata nafsuhu ilayhi, kuma zuciyarsa tana da sha'awa din, shine abubuwa guda biyu malam, in zuciyarsa ba ta da sha'awa shikenan, fa alaihi bihi, yaje ya aure malam, yaje ya aure kawai. Inna zawaja, malam yace kaga aure, min subuli, yana daga hanyoyi, allati yaqdi biha al insanu, hanyoyin da dan adam zai biya ala shahawati nafsihi, da zai biya bukatunsa na sha'awa, bil masrafil halali, ta hanya ta halali. Duk wata sha'awa da take damunka malam, za ka biya wannan sha'awar ta me? Ta ainihin mabiya ta hanyoyi na halali. Shi na ga ce an halata ma mata huɗu ma, karewa kenan, ƙarshen jaraba kenan. A cikin hikimar Allah, a cikin ilimin Allah, an gane ɗan adam ba zai iya mata sama da huɗu ba. Annabawa ne kaɗai aka halatta musu sama da huɗu, saboda so an ƙara musu kuwa sama da kuwa kai da aka halitta ma. Sai sa za ku ga a cikin hikimomin Allah, Allah bai ainihin halatta mana mata sama da huɗu ba, ba zai iya sama da huɗu ba, ba zai iya ba. Sai sa ka ce ma huɗu. In kuma za ka haura sama da hudun, sai ka ce an halatta ma ƙwarƙwarori, ga sunan bayi kenan. Kuma ana samu wanda sha'awarsa tana da ƙarfi ɗin, an gane ko, hudun ma sun fi me, sun fi ƙarfi. Wani za ka ga yanzu kamar yadda ake jin labari, ya yi hudun, ya haɗa da ƙwarorin, amma kuma ba zai iya ba shi. Hudun nan da ya tsaya a kansa sun wadata. Ƙwarorin can da ya je ya ɗebo, sai ka ji an ce wata shekara guda bai kwanta da ita ba. Kaga ba zai iya ba. Mun sha jin labari, ka gane, kaga ba zai iya ba. Kawai wani fashin ne, ko haka ba ne ko? Eh, ya burge a ce yana da ƙwarori, tunda sai a ce wata shekara guda ma bai kula da ba. Wata mata auren ita ma shekara guda bai kula ta ba. Kaga wannan ba kana ba ne, kaga wannan ba fashin ake da wannan abun ba, a zalunce ta. A kana da ƙarfin sha'awa malam, mata huɗu sun wadatar da kai. Ina fata ana gane da kyau ko? To sai yasa duk inda kake da sha'awa, Ubangiji ya halatta ma inda zaka zazzage sha'awar, je ka aure mata huɗu, shikenan an gama. Bil masarafil halali, sai ya juyar da waccan sha'awa mummunan nan, an gane, ta majuya ta halali, allazi shara'ahu Allahu lahu, wacce Allah ya shar'anta masa. Sannan bugu da ƙari, wa hiya sunnatul anbiya'i wal mursalina. Kaji ba, aure sunnan annabawa ne, sunnar jakadun ainihin Allah ne. Babu wani annabi da Allah ya aiko mara aure, babu. Da annabawan nan sun yi aure. Kuma ya gaji mutum yana 100 ma, Annabi Sulaiman da matansa 1000 ma. Su Allah ya halatta musu, ya hore musu, an gane. Annabi Dauda matansa 700, annabin mu mata wajen 11 ya aura ko tara suka yi mata kaba. To ka gani, saboda haka duk sunna ce ta annaba, dan me ba za ku ringa yawan aure ba? Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya faɗa, liman harrama ala nafsihi halala, ga wanda ya haramta wa kansa halali. Aure ai halal ne. Annabi ya faɗa wa wanda ya haramta wa kansa halali, Lakin ni usalli wa anamu. Annabi ya ce ni ina sallah ina bacci. Ga wanda ya tsaye wa dare kenan baya bacci. Annabi ya ce wannan kuskure ne, wannan makure sha'awa ne, an gane, wannan takurawa kai ne. Ka yi sallah tsakar dare raka'a 11 annabi yake yi. Kaji ba, baya yin 1000, baya yin 100. Ba zai yi kai sallah 100 a dare ba. In ko kace za ka yi sallah 100 a dare, ba za a samu ɗumanina ba, bibbige za a ringa yi. In ko za a samu cikakkiya, to za a kwana ba a yi sallah ba, kuma har a wayi gari ba a ƙarasa ɗarin ba ma, ko ba ka ba ne? Ya ce ina yin sallah, ina yin bacci, raka'a 11 yake yi. Wa asumu wa ufdiru, ina yin azumi sannan kuma ina sha. Alhamis, Litinin, shikenan. Wani sa'in in yi azumin kuma ya daina sai watanni. Annabi baka san yana Aisha ta ce wallahi sai ka manta annabi yana ainihin yana wani azumi. In kuma yana yi shikenan, sai ga kamar ainihin wato azumi yake yi yau da gobe. Wa atazawwaju nisaa shine mahallin karatun. Annabi ce kuma ina auren mata, dan mata 11 aura. Wa man kana za daulin, dan haka duk wanda yake da wadata. Wa man kana za daulin, duk wanda yake da wadata, falyankih, ya aure. To kun je ku bayan Allah, yanzu akwai masu wadatar wallahi daidai gurgudu. A ya sa buri ne, an gane, an tsawwala rayuwar ne. Kuma yanzu wallahi la'azimu jama'a, ku ji tsoron Allah. Akwai inda duk kuka je za a ba ku auren wallahi, su ma suna nan da matan girɗa girɗa, an gane, gandan gandan. Allah duk abin da ka je da shi za a baka. Nema suke a zo a ce ana ƙauna ana so, je ka abin da Allah ya hore, a sauwaƙe wa kai. Damun takura kai ake, su ma su je su tattaro a dangi abin da Allah ya hore. In katifa ce a kawo mata, ba za a yi ba. Kaga dole a sha wahala. Kai sai ka kai wajen 500,000 a zamanin yanzu, zamanin Buhariya, 500,000, 500,000, wanda yanzu yanzu nan kana zuba ta malam abubuwan da za a siyo gaba ɗaya, an gane, na 10,000 ne a da, na 100,000 ne a da, 500,000 yanzu in ka zuba ta shine za ku ci gaba da tsawwalawa kanku akan harka aure. Ita ma yanzu an tafi za a je su gadan su menene, sai ka ji an ce miliyan 1. Ina talakan da ya ga miliyan 1 malam yanzu? Yana da yaya mata girɗa girɗa guda biyar. Sababin da ya sa ya mutu kenan, suna nan suna ta mutuwa. Na rantse da Allah, iyaye wanda suke da yaya mata balagaggu suna nan suna ta mutuwa da hawan jini, saboda yadda su aure da yansu sun kasa. Kun takurawa kanku, kirawo masu son nasu din malam, an gane, ka je ka kawo abin da Allah ya hore ma, abin nan da Allah ya hore maka, ka je ka an zo da shi. Ban ce ka kawo lefe ba, ban ce ka kawo komai ba, je ka sai mata gado, je ka sai mata katifa, a je a kai. Mu kuma nan duk aka zo a dangi za tattara mai kwano ɗaya, mai kwano biyu, a zo a yi walima, a ci abinci, a je a kai ma ita. Allah ba sauke ba. Kwanan nan wani yake ban labari, billahi za ka haka ya ce kai abin da zan mata na gado babu, amma je ka kawo abin da Allah ya hore, duk laifin nan ka rabu da shi, ka je ka yi mata gado, shikenan. Ba shine ba daman inda yayi da gado da wani abu ne da kayayyakin kicin, ya je ya yi, shikenan aka zo aka yi auren. Duk ba an sauke wa juna ba. Eh, to ba za a yi ba malam, an gane. Don haka kullum ake taɓanna, ake ta fasadi malam, an gane. Kun ba ruwan Allah, an gane. Ba za ku je wa Allah ku ce ai mun rasa yadda za mu yi ne, shi ya kakaba muku wannan abubuwan ya ce ku yi. Eh, kai Ubangiji sai da ya yi almuwazana baina takalif wa daqa a shari'ar Allah, sai da Allah ya daidaita abin da ya wajabta ma da ikonka. Shine yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai taɓa wajabta ma abin da ba za ka iya ba. Allah bai kare ka saka ka ba, an gane, a sakan ma abu a ce kawai gashi nan rahusa, yi yadda ka ga dama, zuciya lalacewa za ta yi, ba za ta yi ba. Sai Allah ya gindaya ma ya ce yi kaza, na wajabta ma kaza, na wajabta ma kaza. Duk abin da ya wajabta ma ya san za ka iya. To dai me zaman ka dora kan abubuwan da ba za mu iya ba? An gane, duk da za mu sauke wallahi, da yanzu duk muna da mata huɗu huɗu. Da yanzu kai ɗin nan saurayi yanzu da ka fara kana da ya sana, da yanzu ka ɗau ainihin amarya kana nan da ita, kowa yana da aure, banna sai ta ragu, albarka sai ta yawaita.